Malaman da suke magana akan zamantakewa sun yi magana akan abu da ake cewa da shi qaswatul qulub. Wanda suke siffantuwa da wannan ɗabi'un da Alƙur'ani ya kawo labarin Banu Isra'ila sun siffantu da su, ba za ka taɓa raba shi da bushewar zuciya ba. Sannan kuma ba za ka raba shi da bautar maslahar kansa ba. Zai zamanto bawan maslaharsa. Sannan ba za ka taɓa raba shi da bautar son zuciya ba. Zai zamanto son zuciyarsa zai iya rufe masa ido, zai yi duk abin da yake daidai, zai manta da Allah, zai manta da addinin Allah, zai manta da 'yan uwantaka, zai manta da addini, zai manta da zamantakewa, zai manta da alaƙa, zai manta da mutunci, zai manta da karamci, zai manta da komai domin buƙatunsa su biya. To wannan kuma shine abin da waɗannan mutane da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ƙissarsu, ya ba mu labarinsu, haka suke. Sai dai wannan ayoyin kada mu ji ana yawan mai da su zuwa ga Banu Isra'ila mu ɗauka cewa wannan abin ya taƙaita ne a kansu. Tunda ya zo mana a cikin Alƙur'ani, babu kuma wani dalili na waje wanda ya zo wanda yake nuna cewa wannan abin ya taƙaita a kansu ne, mu bai shafe mu ba. To ya zama duk abu ɗaya ne.